Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ɓoyayyiyar soyayya, littafinmu da muke karantawa wanda Afra ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji Momi ta ziyarci gidan su Adiyan. Bayan sun gama gaisawa take ce masa, yanzu ina Siddiƙa take, ko tana school? Adiyan ya girgiza kai ya ce, a'a, tana ɗaki. Mom ta ce, to maza kira min ita mana. Na san bata ji shigowa ta bane. Ya miƙe yana faɗin, wallahi Mom, zuwanki kamar a mafarki nake jin sa. Ƙwanƙwasawa ya shiga yi, Siddiƙa da ke zaune a bakin gado ta yi saurin miƙewa, wai dama haka Adiyan yake ne? Nacinsa ya yi yawa wallahi. Ta koma ta zauna abinta, sai dai ta gaji da wannan abin da yake mata. Mom ta ƙarasa kusa da shi a bakin ƙofar, ko dai kun yi faɗa ne Adiyan? Na san halinka fa sarai. Adiyan ya shagwaɓa fuska yake faɗin, haba Mom, ai yanzu ni na canza fa wallahi, ni ban yi mata komai ba, maybe barci take yi. Mom ta ce, ni ba ni waje da Allah, kai ɗin ne zaka taɓa canzawa a rayuwarka? Mom ta shiga knocking ƙofar, bam bam bam. Siddiƙa ta miƙe a harzuƙe, yunwa take ji, ga nacin Adiyan duk ya dame ta. Ta ƙarasa bakin ƙofar ta buɗe cike da fushi, idonta a rufe ta ce, wai me haka ne? Tana buɗe ido suka yi ido huɗu da Mom. A tsorace ta ja da baya tana kallon Adiyan da gefen ido. Adiyan ya rufe bakinsa yana dariya don ba ƙaramin dariya ta basa ba. Mom ta riƙo hannunta ta ce, kwantar da hankalinki ‘yata, kin ji me ya haɗa ku da Adiyan, hala wani abin ya yi miki. Na san halin kayana ai. Ta kai masa duka ya yi saurin janyewa yana turo bakinsa. Allah Mom, ita ce mai laifin, ki tambaye ta. Siddiƙa ta ƙura musu ido yadda suke wasa da sakewa da juna, hakan yana burge ta. Sai dare suka samu suka zauna da Mom a dining. Siddiƙa sai ɗauke idonta take, ba ta son irin kallon da Adiyan yake wurgo mata tamkar zai cinye ta. Sai ka ce ya manta da Mom da ke zaune a wajen. Mom ta miƙo mata dish ɗin roasted chicken, oya gashi ki ƙarasa dan na san ba wani ci kike yi ba. Siddiƙa ta amsa tana murmushi. Adiyan ya ce, ai Mom ita ce ba ta jin magana, kullum sai na tsare ta ta ci abinci, amma sai ta ce wai tana wai rage girmanta ne, ba ta so ta yi ƙiba. Da sauri Siddiƙa ta ɗago tana kallon sa baki a buɗe. Adiyan ya kashe mata ido ɗaya, ta sauke numfashi, lallai Adiyan ɗin nan, yaushe hakan ya faru? Ta ɗan harare sa, ya sake kashe mata ido, ɗauke kanta ta yi gaba ɗaya. Mom ta miƙe tana faɗin, to ni dai sai da safen ku, don a gajiye nake sosai, na yi doguwar tafiya. Adiyan ya miƙe ya zo ya yi hugging ɗinta, good night Mom. Mom ta yi wa Siddiƙa nuni da ta zo ita ma, ta miƙe a sanyaye ta zo. Adiyan na jikin Mom, Mom ta jawo Siddiƙa ta haɗe su ta rungume a tare. A bayanta suka shiga kallon junansu, Adiyan ya sakar wa Siddiƙa murmushi, ita kuwa ta ɗaure fuska abinta. Ɗakin Siddiƙa ta shiga, hankalin Siddiƙa ya tashi, Adiyan kuma shi ma ya shige nasa ɗakin yana murmushi. Mom na ƙoƙarin kwanciya ta ga Siddiƙa ta shigo ɗakin, ta yi wanka ta fito ta saka kayan barcinta. A tunaninta ko Mom ta yi barci mai nisa, don haka ta lalubo tana ƙoƙarin kwanciya a bayanta. Mom ta juyo tana faɗin, kul Siddiƙa, don na zo ba shine zai hana ki kwana da mijinki ba. Siddiƙa ta yi murmushi ta ce, babu komai Mom. Mom ta katse ta, a'a, maza je ki wajensu, sai da safe. Siddiƙa ta ciji leɓenta na ƙasa, bata so hakan ba amma ya ta iya. Adiyan tun da ya yi wanka ya saka kayan barcinsa ya sake faman shigowar yake faman jiran shigowarta don ya tabbatar Mom za ta koro ta wajensa. Wayarsa ce ta yi ringing, Sara ce take kiransa, tsaki ya ɗan ja haɗe da kashe wayar gaba ɗaya. Knocking ya ji a ƙofarsa, ya saurin miƙewa ya ƙarasa wajen laptop ɗinsa ya zauna. Ya ce, come in. Ya faɗa yana kallon screen ɗin laptop ɗin nasa. A sanyaye ta shigo sanye da hijabinta da wayarta riƙe a hannu. Ta ɗan saci kallon Adiyan tana ƙasa da kanta, ya miƙe, me kika zo yi nan? Har kin gama gudun nawa da ɓuyan? Ta ɗan gyara muryarta, ba Mom ce ta ce na zo ba? Ya ɗan ɗaga kafaɗarsa sannan ya share ta kawai ya haye gadonsa. Ta ɗan ja tsaki a cikin ranta, Adiyan ɗin nan ko halinsa sai shi. Ta juya za ta fice, da sauri ya miƙe zaune yana faɗin, oh good night wifey. Ta juyo ta kalle sa sannan a fusace ta fice. Wato shi bai ma gane cewa zuwa ta yi su yi squatting ba kenan. Falo ta koma ta kwanta a kan sofa tana jin sanyi na ratsa ta sosai.
Ta ja tsaki, yanzu ya za ta yi kenan, gashi ko blanket bata ɗauko ba. Adiyan ya miƙe tsaye yana cije yatsansa, girman kansa ya sa gashi ta yi tafiyarta. Ba ƙaramin missing jin ta a kusa da shi yayi ba. Bai gane me yasa take gudunsa ba, ko dai tsanarsa da take yi ya fara ƙaruwa ne. Ya san kuɗinsa take so, kawai shi yasa take zaune da shi. Ya ce, "Oyo, wayyo Allah, gaskiya na yi missing ɗin kyakkyawan leɓenta." Ya faɗa yana barbaza gashin kansa, ya leƙa ta ƙofarsa can ya hango ta sai juye-juye take yi a kan sofa. Ya tabbata sanyi ne ke damunta, ya ja numfashi sannan ya fito zuwa falon kai tsaye. Zuwa ya kawai ya ɗauke ta cak, za ta saki ihu ya saurin faɗin shi. Ta kalle sa a tsorace, murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ina za ka kai ni?" Ya saki murmushi ya ce, "Inda muka fi kauri." Manne take a ƙirjinsa yana shafa gashin kanta, barci take yi amma kyau take yi masa. Ya rasa me ke damunsa, ya san ba wai yana son ta ba ne, amma abin da yake ji bai taɓa jin sa ba. Ya kai wa goshinta peck ya ce, "Bana tunanin zan bar ki." Idan ya tuna cewa saura 'yan satuttuka su rabu, sai ya ji gabansa ya faɗi, ya ja numfashi sannan shi ma ya runtse idonsa, a haka barci ya ɗauke sa. Da safe cike da kunya Siddiƙa ta gaishe da Mom, Mom kuwa sai ji take yi da ita ta ce, "Ina Adiyan ɗin ne?" Siddiƙa ta ce, "Ya ɗan fita ne, ina ji ya je ya dawo." Mom ta ce, "Ya kuma karatun naki?" Siddiƙa ta ce, "Alhamdulillah, muna kai." Mom ta ce, "To Allah ya taimaka, ina fata baki da wata matsala ko?" Ta gyaɗa mata kanta. Mom ta ce, "Akwai saƙonki daga wajen Najuwa." Siddiƙa ta ce, "La, ashe da gaske take, na gode." Daidai lokacin ne Adiyan ya shigo ɗauke da shopping bags. Mom ta ce, "Lallai kuwa Adiyan ka canza." Ya zauna a kusa da ita, "Ai na faɗa miki Mom." Ta yi dariya ta ce, "Ban taɓa tunani ba." Ya ɗan kalli Siddiƙa da gefen ido, hankalinta na kan serving ɗin abinci, ya ce, "Yayi Mom, shopping ɗin Siddiƙa ne." Mom ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Ai ka kyauta, don yi wa mata alheri akai-akai yana da kyau da ƙara danƙon zaman lafiya." Ya yi murmushi cike da jin daɗi. Mom ta ce, "Ina da magana da kai fa bayan mun yi breakfast." Ya dawo serious ɗinsa, "Dama ai na san akwai abin da ya kawo ki." Mom ta miƙe tana faɗin, "Kai dai ka je ka yi wanka. Ban san saurin da kake yi ba da har ka je mall da wa'annan kayan." Mom ta kalli Adiyan da ke zaune a gabanta ta ce, "Saman gidan da kuke a zaune." Siddiƙa kuwa na can ɗakinta tana ta faman duba wani assignment da Dr. Arjun ya bata. Duk da hankalinta ya ƙi kwanciya ganin zuwan Mom babu tsammani. "Adiyan, magana ce na zo da ita babba." Ya ajiye wayarsa gefe yana faɗin, "Ina jin ki, Mom." Ta riƙo hannunsa, "Ka san da cewa ni da Yaya Kausar tun shekarun da suka wuce mun yi alƙawarin haɗa ku aure kai da Marwa ko?" Gaban Adiyan ya faɗi, ya kalli Mom ya ce, "Sai kuma me?" Mom ta ce, "Mun yanke shawarar ɗaura muku aure a cikin wannan watan." Cak ya tsaya yana kallon Mom, ya ma rasa me zai ce da ita, bai san lokacin da ya ce, "Aure kuma Mom, bayan wannan ɗan lokacin?" Mom ta ce, "Eh mana, aurenka da Siddiƙa na san cewa ba don kuna son juna ba ne, kuma ka yi ne don kawai ka samu abin da kake so. Contract marriage ne Adiyan, dole ne ka yi settling down ka auri matar da za ka yi zaman aure da ita na soyayya." Ya miƙe kamar wanda aka tsikara, "Amma Mom, ai wannan na san cewa auren contract ne muka yi da Siddiƙa, amma muna zaune lafiya lau, kuma maganar Marwa kowa fa ya san cewa ba ni take so ba. Please Mom, dan Allah ki yarda, kar ku yanke wannan shawarar." Mom ta miƙe a fusace, "Dolen ka ne ka amince da wannan auren Adiyan." Carab akan kunnen Siddiƙa. Minti 2 da suka wuce, wayar Mom ce ta ji tana ringing a kusa da ita, ta duba ta ga ta saka caji ne, ta miƙe tana duba mai kiran. Anty Kausar ce ke kira, don haka ta ɗaura zani a kan rigar da ta yi hanyar ɗaurawa sama wajensu. Tun kafin ta ƙarasa ta fara jin kamar ana hayaniya. Girgiza kai ta yi, "Kai Adiyan, sai ka ce wani ƙaramin yaro, ya cika shagwaɓa da yawa." Daidai lokacin maganar Mom kamar saukar aradu. Mom ta miƙe a fusace, "Dolen ka ne ka amince da wannan auren Adiyan." Ji ta kamar an daka mata adda a ƙirjinta, aure, aure. Dama aure Adiyan zai yi? Juyawa ta yi da sauri, idanuwanta kamar ba sa gani. Waje ta fita direct ta shiga neman iska, dan gaba ɗaya ji take kamar babu iska a gidan. Hawaye ta ji na fito mata, ta goge su da sauri tana faɗin, "Ki dawo hayyacinki Sadiqa, kin manta meye tsakanin ku? Kin manta wace ce ke? Adiyan ba zai taɓa son ki ba, auren contract marriage kuka yi, ba soyayya kuka yi ba, dole ne ya auren soyayyarsa." Gaba ɗaya ta rasa ina za ta saka kanta, ta san ƙarshen tarihin ɓoyayyiyar soyayyar ta ya zo ƙarshe.
Ko ita mayya ce, dole ne yanzu ta dawo hankalinta, ta koma ƙasarta, ta koma rayuwarta ta baya, ta auri wanda zai so ta tsakani da Allah. Jacket kawai ta saka ta bar gidan gaba ɗaya. Ba ta son ganin Adiyan, so take yi kawai ta cire sonsa a cikin zuciyarta. Tafiya kawai take yi tana goge hawayenta. Horn ta ji ana yi mata a bayanta, Dr. Arjun ne. Ta yi saurin goge hawayenta tana masa murmushi. Ya sauko zuwa wajenta. "Nurse Siddiƙa, mene kike yi a nan ne?" Ta gyaɗa kai ta ce, "Doctor." Ya girgiza kai ya ce, "Ina za ki je? Ina friend ɗinki?" Ta ce, "Babu inda zan je, kai kuma ina za ka je?" Ya dariya ya ce, "Kai Siddiƙa." Ta ɗan yi jim, ta so ta je wani park ne da ke kusa da su, ta yi tunanin kuma Adiyan baya nan, amma ya ta iya? Gwara ta bi Arjun ko za ta samu abin da take ji ya ragu. Ta ja numfashi ta ce, "Alright doctor." Ya ce ta shiga motar suka tafi. A wani haɗaɗɗen coffee shop suka tsaya, aka kawo musu coffee da abin daɗi. Ya kalle ta ya ce, "Ina so in ji abin da yake damuwa a wajenki. Me ya kawo ki Canada karatu kuma ke 'yar Afirka ce?" Ta lumshe ido ta ce, "Na zo ne tare da mijina." Cike da tsananin mamaki Dr. Arjun ke kallon ta ya ce, "Dama kina da aure?" Ta gyaɗa masa kai, ya ja numfashi ya ce, "Sannan kuma me sunanki?" Ya yi murmushi ya ce, "Gaskiya ne. Ni ɗan Kuwait ne, mamana kuma from Mumbai." Ta gyaɗa kai ta ce, "A gaskiya shi yasa kake da kyau." Ya kalle ta ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Eh mana." Ta ce, "Shi yasa matan nan gaba ɗaya na asibiti suke kallon ka." Ya ce, "Da gaske?" Ta ce, "Eh mana." Ya kwashe da dariya ya ce, "Kina min wasa ne." Ta ce, "Da gaske nake yi, ba wasa ba." Ya ce, "Wannan yarinyar ko?" Haka suka yi ta firarsu har Siddiƙa ta fara manta da damuwarsa. Adiyan wucewa ya kawai ya bar Mom a tsaye, hankalinsa ya yi mugun tashi. Bai san me ke damunsa ba, amma yana jin kamar ba zai iya auren Marwa ba, yana ganin hakan kamar cin amana. Yana sakowa ya nufi ɗakin Siddiƙa, wayan bata nan sai takardunta kawai. Ya ja numfashi, ina ta tafi yanzu? Duba gidan ya shiga yi amma babu ita. Ya kira wayarta ba a ɗauka ba. Mom ya tarar a falo ya ce, "Mom, ko kin ga Siddiƙa?" Ta girgiza kai, "Ba tana karatu a ɗaki ba?" Adin ya ce, "No, ba ta ciki." Mom ta miƙe, "To ina ta je ne? Kira wayarta." Suna shiga ɗaki suka ji ringing ɗin wayarta. Adiyan ɗaga littafin ta ya ga wayar, hankalinsa ya tashi ya ce, "To ina take?" Adiyan ya juya da sauri ya fice daga gidan, hankalinsa ya kasa kwanciya. Mom kuwa ta ce cike da mamakinsa, "Haba Adiyan, ka cika tashin hankalinka a banza. Siddiƙa ai ba ƙaramar yarinya ba ce, don kawai ta ɗan fita shine zaka wani sukurkuce haka?" Hankalinsa ba ƙaramin tashi yayi ba, ya rasa dalili, gashi dai bai san ko ina Siddiƙa ta yi ba, ga wannan maganar ta wani auren an kawo masa. Wai so ake yi ne a ga bayansa ne? Haba, wannan abun yayi yawa wallahi. Tafiya yake yi cikin maƙotansu yana neman ta, ya sha tafiya sosai amma babu ita. Ya ja tsaki ya ce, "Me yasa nake yin haka? Duk inda ta je ai za ta dawo ma." Ya ja tsaki ya saka hannunsa cikin aljihunsa. Ko dai na faɗa a kanta ne, ko dai son ta ya fara kama ni ne? Ya girgiza kansa ya ce, "No, ba haka ba ne ba, ba son ta nake yi ba. Amma mintuna da suka ɗan wuce na kasa gane kaina, anya zan iya rayuwa ba tare da ita ba?" Har ya juya zai koma gida kawai ya hango ta a cikin wani coffee shop. Ya saki numfashi yana ƙoƙarin tsallakawa don ya ƙarasa wajenta. Sai ya hango wani kyakkyawan gaye yayi a tare da ita suna magana, sai murmushi take yi hankalinta a kwance. Ya ware idonsa, "Kar ki faɗa min." Sai gani yayi kawai sun fito za su shiga motarsa. Ai bai san ma lokacin da ya kai gabansu ba ya ce, "Ke Siddiƙa?" Ta juyo a tsorace. Adeni ya fisgo hannunta ya ce, "Me kike yi a nan?" Ta shiga ƙoƙarin ƙwace hannunta ya ce, ta ce, "Mu tafi Adiyan." Ya kalli Dr. Arjun da ke tsaye yana bin su da kallo. Ya ce, "Ina so in faɗa maka matata ce, kuma kar ka ƙara zuwa inda take." Ya shiga janta. Sai da ya kai ta gaban gate ɗin gidansu kafin nan ya saki hannunta. Ya ja numfashi, "Baki da hankali ne? Kina zaman matar aure kike kula irin waɗannan samarin?" Ta kalle sa idanuwanta sun fara cikowa da ƙwalla, "Yaushe ka fara damuwa da ni? Ni ba komai bace a wajenka, kawai kana amfani da ni ne. Na san cewa baka so na Adiyan, don haka kada ka sake nuna min wata kulawa a gare ni." Za ta wuce sa ya sa hannu ya fisgo ta ta baya. Ya ce, "Me kike nufi?
Me kike tunani da har zaki faɗa min haka? Ta sauke numfashi. Na san cewa contract marriage muka yi, kuma nan da sati 3 zaka sake ni ka auri wacce kake so mai kuɗi da gata irin ka. Duk na ji zancen ku, Mom Adiyan. Ware ido yana kallon ta kafin nan ya ce, na san cewa saboda kuɗi na kika aure ni. Ta kalle sa da sauri ya shafa fuskarsa, amma duk da haka na yi ƙoƙarin kyautata miki. Zuciyarta ta kasa fahimtar wani irin abu nake miki. Ta daure fuska haɗe da katse sa, saboda kuɗinka? Kalmar ta bata haushi matuƙa. Duk so da ƙaunar da ta daɗe tana masa, ashe kallon da yake yi mata kenan. Kai kuma fa, na san duk wannan kulawar da kake nuna min saboda jikina ne da kake biyan buƙatar ka da shi. Baka so na, duk abin da kake so jikina ne, na sani. Adiyan ya ce, me? Ƙirjinsa na bugawa, gaba ɗaya ya rasa me ke masa daɗi. Kalamanta sun baƙanta zuciyarsa ba kaɗan ba. Duk neman matasan da duniyancinsa bai taɓa kwana da wata ba. A fusace ya juya ya cikin gidan, fuskarsa ta yi ja. Ita kuwa Siddiƙa kuka ne ya ci ƙarfinta, ta juya da gudu ta yi park ɗin nan. Duƙewa ta yi tana kuka tamkar ranta zai fita. Adiyan ba nata ba ne ba, dole ne ta fitar da shi daga cikin zuciyarta. Mom ta miƙe da sauri ganin yadda Adiyan ya shigo gidan a hargitsensa. Adiyan, lafiya? Ina Siddiƙar? Ko amsa ta bai yi ba, ya shige ɗaki ya banko ƙofar. Sai da ya shiga ne ya lura ba ma ɗakin nasa ba ne ya shiga, ya ja dogon tsaki ya ce, ka dawo hayyacinka Adiyan. Ba ka son ta. Don Allah kar ka cutar da ita. Ya sa hannu a harzuƙe ya shiga ture duk abin da ya zo masa a gaba. Littafin ta ya hango a cikin closet da ke buɗe, ya ja numfashi kafin ya ƙarasa ya sa hannu ya ture sa. Fusgar da iskar bakinsa ya zai juya kenan ya ji ya taka wani abu. Ya kallo ƙasa, sai ganin wani diary ɗin nata yayi, ya duƙa ya ɗauka. Tuna abin da ya karanta a cikin watannin baya sai zuciyarsa ta yi ɗaci. Ya buɗe page ɗin ƙarshe yana jan numfashi mai ɗumi. Sunansa ya gani ɓaro-ɓaro a ciki, ya saurin dawowa baya ya zauna ya shiga karantawa. Hawaye ne cike a cikin idanuwansa, bai taɓa zaton irin wannan soyayyar na faruwa a gaske ba. Bai taɓa tunani ba sai a fim. Yanzu dama duk wannan shekarun Siddiƙa na fama da ɓoyayyar soyayyarsa. Ya miƙe da sauri ya ce, ba zan taɓa bari ta tafi ba. Ita kyauta ce ta musamman a wajena. Allahu Akbar, ashe dama abin da ya sa ta yarda da aurensa kenan. Ya miƙe cikin saurinsa ya saurin barin ɗakin da gudunsa. Miƙewa ta yi tana kakkaɓe jikinta, ta yi kuka har ta gaji. A yanzu kam ta amshi ƙaddararta, dole ne ta bar Adiyan da soyayyarsa har abada. Tana juyawa ta ji an fusgo ta an manna ta a ƙirji. Ba ƙaramin tsorata ta yi ba, amma jin ƙamshin Adiyan sai zuciyarta ta ɗan kwanta. Bugawar ƙirjinsa take ji. Sai da suka yi minti 10 a haka kafin ta yi yunƙurin ƙwace jikinta. Adiyan ya matse ta tsam a jikinsa, muryarta na rawa ta ce, Adiyan, me kake yi haka ne? Bakinsa ya kai kunnenta ya ce, ba zan taɓa bari ki tafi ba. Me yasa baki sanar min komai ba? Me yasa kika bar ni cikin duhu? Cike da mamaki Siddiƙa ta ce, me kake nufi? Adiyan ya ɗago ta suna kallon ƙwayar idanun junansu. Baki taɓa sanar min da cewa kina so na ba. Gabanta ya faɗi. Ina ya ji? Wa ya faɗa masa? Najuwa? Yaya Ninam? A take ta rikice tana ɗauke idonta, kasa kunya duk ta cika ta, jikinta na rawa. Adiyan ya kamo hannunta, meye na jin kunya? Ta turo baki, ai da na faɗa maka a baya ba za ka taɓa sona ba. Ni ba kowa bace face 'yar talakawa. Ya yi saurin rufe mata baki ya ce, ki daina faɗin haka Siddiƙa. Ta ce, dole in faɗa, na san baka sona. Ya yi saurin katse ta, kada ki sake furta cewa bana son ki, ni kaina ban san me ke cikin zuciyata ba. Amma karanta wannan sirrin naki, na fahimta cewa ni ma ina son ki. Ware idanuwanta ta yi kamar za su faɗo ƙasa. Ta kasa yarda cewa wai Adiyan ne yake faɗa mata cewa yana son ta. At least Allah ya cika mata babban burinta. Ko dai wai mafarki take yi ne? Ta shiga bubbuga kumatunta. Adiyan ya kwashe da dariya ya ce, ba mafarki kike yi ba. Ta kalle shi kawai ta faɗa cikin ƙirjinsa tana farin ciki tamkar wacce za ta zautu. Washe gari da safe cike da farin ciki suka tashi, manne suke da juna sun kasa rabuwa. Siddiƙa ta ce a shagwaɓe, don Allah ka bar ni na tafi, ka san fa mom na jiran mu a dining. Adiyan ya kwanto da kansa kan ƙirjinta ya ce, no please, ban gama jin ɗumin ki ba. Don Allah kawai mintuna, kin ji love? Ta yi smiling, wai dama haka kake ne? Adiyan ya miƙe zaune da sauri ya ce, oh. Da me kika mayar da ni? Ta taɓa baki ta ce, arrogant, miskili mai ji da kansa. Adiyan ya saki baki ya ce, what? Siddiƙa ta gyaɗa kai, babu wanda ya taɓa faɗa maka? Adiyan ya ce, gaskiya ba zan yadda ba. Kallon da ake yi min kenan dama? Siddiƙa ta yi dariya ta ce, well, amma kai ke.
Siddiƙa ta yi dariya ta ce, "Amma ai kana da kyau kuma kai kyakkyawa ne mai kuɗi." Ya jawo ta yana riƙo wuyanta, "Ke ko?" Ta ɗan yi ƙara ta ce, "Oh Adiyan." Ya dakaci hancinta, "An jima za ki sani ko?" Ya ce, "Ina buƙatar komai da komai." Ya saki murmushi, "Tunda mun zama yanzu ɗaya ko?" Ta saki baki tana kallon sa, komai na Adiyan mai kyau ne, komai yayi kuwa burge ta yake yi. Mom ta kalle su, "Ni yanzu zan tafi saboda Dad ɗinka ya dame ni da waya. Nan da sati ɗaya ko dawo Najeriya." Ta riƙo hannun Siddiƙa da ta yi zuru-zuru. "Kada ki damu Siddiƙa, komai nufi ne na Allah, okay?" Ta gyaɗa kai da ƙyar. Mom ta jawo Adiyan gefe, "My son, ka daina damuwa akan wannan auren." Ta shafa fuskar ka, sai ka fahimtar da matarka. Adiyan ya ɗaure fuska bai ce komai ba. Bayan sun yi wa Mom rakiya zuwa airport, direct wani restaurant mai tsadar gaske Adiyan ya nufa da su. Siddiƙa da ke gefensa ta riƙe shi gam ta ce, "Adiyan, ina ne nan?" Ya yi murmushi ya ce, "Our first date mana, ni fa ba irin wannan mazan ba ne masu duhun kai." Wani private parlour aka kai su. Siddiƙa sai kalle-kalle take yi, bata taɓa zuwa irin waɗannan wajen ba, ta lura ko a ƙasar masu kuɗi ne kawai suke zuwa wajen. To a nan za mu tsaya, sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu a ci gaba da wannan labari namu mai suna Ɓoyayyar Soyayya wanda Afrabai ta rubuta. Ni ce taku a kullum, Faridan Abba.